Ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara ba ko? In mutum mace ta mutu, in mutum ya mutu ya bar mata, iddatta kwana nawa? Wata 4 da kwana 10. An ce kwana 10 nan an ƙara akan wata 4 domin mace ba ta saurin motsi. Mata wadda ta saba haihuwa ta san cikin namiji, kuma za ta iya gaya ma cikin mace. Cikin mace bai da yawan, bai da ƙarfin motsi a ciki. Saboda haka ƙara kwana 10 don ciki ya bayyana. Don ciki ya bayyana. Kun ga kenan. In mutum ya sake mata, an sa iddan nan don ta bayyana ne ko yan tana da ciki ko ba ta da ciki. Haila uku an sa shi ne don a bayyana ko akwai ciki ko ba ciki. To yaushe ga ka'ida amma na sanin mace na da ciki ba ciki, sai kuma ce a duk da haka a'a zai yi kuma wata tana cikin ba zai bayyana ba. Yaushe zai bayyana? Har a sa wata, har a sa shekara 5. Sai muka tambayi fuqaha, ina kuka samu hukuncin da sai ce a kabilat fulan suka gaya muna, wance ce ta gaya muna. So ka gani alhamdulillah ba su ce ga aya ba, ba su ce ga hadisi ba, an ba su labari ne, labarin me kabila. Sai mu ce to mun ji yau ba maganan kabilar ku ba ajalan, kabilar duniya gaba ɗaya kaka. Yanzu da muke magana a asibiti ana gwada mace ko babu? Saboda ka likitoci sun duba, sun duba, sun ga cewa kai duk cikin da ya kai wata 12 yaron nan ana Allah Allah zai mutu. Domin abincin da yake samu daga cibin shi bai iya riƙa shi, kuma yana neman oxygen, oxygen din yana so ya fito. Yaro zai fara har gashi gashi sosai, ƙumba ta fara fito mishi, kuma ruwan cikin nan ya shanye, ruwan cikin zai kusan shanye shi. In da sun ci haka eh, amma ba yanzu ba da Allah ya fitar da ilimi. Wancan ana kiran shi al-istiqra an-naqis. Istiqra shine ka duba yanayi ka ba da hukunci. Tunda masdar na ilimin ka duba yanayi ne, so kai sai ka duba yanayi haka. Misali ka duba mutum 20, sai wani ya zo ya ce maka ni na duba mutum miliyan 20, waye zai fi samun ilimi? Wanda ya duba miliyan 20. Saboda haka ba za mu ce mun riƙe da wannan wai kamar wai riko ne da a ba riko ba ne ma da usulul shari'a. Domin usulul shari'a duk abin da yake hukuncin shi kula ne. To wanda ya fi kula in dai adili ne, in dai adili ne, to an fi karɓar maganar shi. To me yasa a tib muke magana karɓar maganan ko da ba musulmai ba ne? Kun san me yasa? Domin at-tawatur shine abu da zai zo da yawa, yawan da bai yi wa su haɗu a kan ƙarya. Saboda haka kun san Rasha da Amerika suna shiri? Ba sa shiri ko? Saboda haka in likita a Amerika suka yi magana, na Rasha suka ansa suka ce eh haka ne. China suka yi magana suka ansa haka ne. Egypt ta yi magana, likitan Egypt, muna likitocin Egypt, na Isra'il suka ansa suka ce haka ne. Ba ruwanka da adalarsu, domin ya zo maka ne mutawatiran. Domin min shurut tawatur shine adam tawatu'ihim ala al-kadhib, adam tawatu'ihim ala al-kadhib. Saboda haka duk abin da zai zo muku na labarin likita tawatu'i ne ake yi. Nan kuma za a yi kakku kula, akwai wa'yansu likitoci wa'yanda su kuma sukan fito su wani bayani ba don addini, ba don ilimin likitanci ba, wanda aka ajiye shi akan istiqra'i don ta'asirin addinin shi ko taƙi da shi. Su ana kiransu pseudoscience, pseudoscience. Kamar yadda muke da malaman ƙarya, masu abin na ƙarya, likitocin, akwai likitoci quack doctor, likitan ƙarya ko?
To muna da su. Sai shigo da addinin shi da aƙidar shi cikin ilimin da yake shi an cire duk wani abu mu'athir na ƙabilarka, na addininka, na yankinka, duk an cire. Kawai abu ne kula, shine observation. Ba magana addini ciki, ba maganan kaza, ba maganan kaza, kawai observation ne. To shine ilimin da yake tabbatar da addini. Amma wanda yake zaka shigo da ra'ayinka ko zaka shigo da wani fahimtarka, to wannan kuma ba fannin ilimi ba ne. Zaka iya samun wasu su suna yin nan hukunce hukunce, to ba kula da su. Shi yasa kullum mutum ya bi sawadul a'zam. Sawadul a'zam shine mafi yawan malaman ko likitocin akan me suka tafi. So in likitocin duniya, shi yasa akwai World Health Organization. World Health Organization din, in ka je akwai likitocinmu 'yan Najeriya a ciki, suna aiki a nan Najeriya. Akwai likitoci 'yan kowace ƙasa, har na 'yan Saudi Arabia, duk suna ciki. To ba za su yadda su haɗu a ce wani abu ba yana cutarwa bai cutarwa, ba su yadda ba, domin haɗe suke. To amma wani likita can ko ya je ya ji a coci ko ya je ya ji a masallaci, kamar wanda suka tashi suka zo suka ce muna ba allurar, professor ya zo yana allurar rigakafi haramun ce, menene menene da aka yi na polio, ko ba yi ba haka? Mutum ne professor na pharmacy, haɗa magunguna. Shi kuma ilimin rigakafi ilimi ne na virologist. Wayansu ilimin su kawai ƙwayan cutar da Allah ido ba a gani sai da ƙaton microscope. Ilimin virology, ilimin virus ne. Ba su kaɗai ba, su kuma akwai pathologist wayanda su kuma in virus ta shiga jiki, yaya jikin yake canjawa. Immunologist, me jiki yake fitarwa da shi. Sannan kuma pediatricians, masu ganin yara suna ciwo, domin in ciwon shan inna yara yake kama sai manyan da kuma wayannan likitocin suke haɗuwa su ce ga hukunci. Sai kai wani pharmacist ya zo ya ce maka, ya hau membari ya ce maka haram. Kuma ba haka ake yi ba. Wa'atul buyuta min abwabiha. In kana da wani abu da ka kula da shi, kaga ana kuskure, ba cikin jama'a. Shi yasa Allah ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf me adha'u bihi. Kuma Qur'ani yanda hana, walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Ashe in ka lura da wani abu, kakka zo cikin jama'a ka yada shi, ka je wurin masanan abun, ka yi paper, scientific paper, na yi observation, na yi kaza, na yi kaza, a kira manyan likitoci su zauna da kai, ka ce kaza, ka ce kaza. Ba ka zo cikin wawayen mutane, sakakkarin mutane, ka tsoratar da su ba. Ka saba ma Qur'ani, kuma ma ka saba ma tsarin. Kun san wata mata a America da ta fito wai tana wai wani hydrochloric, ta zo wata baka 'yan Najeriya pastor, tana taimakon wannan Trump ɗin akan yau ɗin nan da muke magana, ba mutanen da corona ke kashewa kamar mutanen America yanzu haka. Ta fito wai ta likita, abunta ne na coci kawai ta sa shi cikin tip. To duk mai wannan ra'ayi, shi kuma malamanmu ma, shi ma wani malamin mu shi ma bai son a yi wani abu, sai ya ga wancan ce sai ɗauko wannan magana ta ba. United Nations za ka duba ka gani me malamai likitoci suka ce. Mu alhamdulillah, mun gode Allah, Allah tsare mu daga wannan bala'i, mun gode Allah. To amma abi masu ilimi kullum haka ana koya muku wannan ne don ku san makaman ilimi. Kowane ilimi yana da ƙofa. In ilimin hadith ne yana da malaman shi, in ilimin fiqihu ne yana da malaman shi. Kamar misali ne yanzu muke magana ga pharmacist ya shigo filin da ba nashi ba, ya kawo balbala cikin ƙasar nan. Sai da aka shekara 10, sai da aka shekara 10 ana fama ƙoƙarin al'umman nan ta yadda a yi rigakafin polio, ta yadda aka yi. Yanzu an ce shekara 2 babu yaro mai shan inna. Ba mu gode Allah ba? Babu yaro kakaf mai shan inna.
Sannan wancan malaman nan da shi ɗin ba zai fito ya ce don Allah jama'a ku yafe ni ba. Wallahi na rantse muku da Allah, akwai wani bawan Allah ya zo mun nan da ɗan shi, ya ce yaron nan ya tashi lafiya, zazzaɓi ya yi kawai na kwana 2, sai gashi bai iya miƙewa. Ko da na duba shi, polio ne ta kama shi. Sai ce baka yi alluran rigakafin polio ba? Ya ce to ai malamai sun hana. Malamai sun hana. Ya za a yi pharmacist ya yi magana kan wannan abu? To yanda muke haka, fiƙihu yana haɗe yake da wannan abubuwan ilimin. Sai ka ga wani shi watakila hadisi ya karanta, kun gane? Hadisi ne, sai ya zo ya sa bakin shi cikin wannan fiƙihu, ya kawo me balbala, ya kawo rudani. Domin wannan za su ce, to ai suke maganin pharmacist ne. A'a, ba pharmacist ba ne, virologist ake magana, immunologist ake magana, pathologist ake magana, pediatrician ake magana, epidemiologist ake magana. To haka mutum ya ɗauko ɗan Bukhari ko ɗan Muslim ya shi kinan, ya ɗauko a hadisi ɗaya ya ce wa zai rusa fiƙihu. Ya san me aka tattara fiƙihun na aka yi sha nan? Wani ƙira'at ya je karanta, wujuhul qira'at, sai ɗauko ta abu ya zo ya rusa. Ka san da me aka haɗa fiƙihun nan? Yanzu da muna maganan Balarabe ba da muku bayanin Larabawan da suke, don Allah baka ji akwai bambanci ba? To fiƙihu ya haɗa abubuwa da yawa, ba iliminka da ka sani ba, ya haɗa abubuwa da yawa. To haka suke mana. Allah ya shirya da mu.